Malam, mai tambaya na farko yana tambaya akan, ya ce, "Malam, wai yaya za mu yi ne akan wannan hali na tsadar rayuwa da ake ciki?"
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, na ƙara mana sallamar musulunci kamar yadda Malam Usman yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambayar, Malam Usman, zan iya cewa ta fi kama da neman ƙarin bayani, amma ba wato tambaya ta sanin halal da haram ba.
Na'am na'am.
Wanda ita tambaya in ta addini ce, kamata ya yi ta zamto ka san hukuncin wannan abin halal ne ko kuma abin haram ne.
Gaskiya ne. Tabbas.
Ko kuma a faɗa maka yadda ya kamata ka gudanar da wannan lamari bisa mahangar shari'a. Ko da ya ce da wannan jawabin ƙarshe, ni kaina na ƙara bawa kaina amsa cewa tambayar da wannan bawan Allah ya yi tana kan hanya. Tsadar rayuwa da ya yi magana a kanta wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala kan jarrabi ƙasashe ko garuruwa, kuma ya jarrabi wasu al'ummai da shi. Mu a mahanga ta musulunci, duk wani abin da ya faru, farkon abin da muke fara tunawa shine yadda ya kasance ɗin nan, haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara. Komai dabara, komai lissafi, komai yadda aka ɗauki mataki, sai Allah ya sa wannan abin da ya faru ya faru. Ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allaha khalaqa maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana." Allah ya halicci abin da bayi za su dinga kasancewa a ciki suna kuma aikatawa tun gabanin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Shine ma'anar faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Malam Usman, cikin Alkur'ani, inda Allah ke cewa: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadrin", cewa kowane abu mun halicce shi ne da ƙaddararsa. Inda Allah ya tsara, dole abun haka zai kasance. Sannan abu na biyu, idan irin haka ta faru, ba abin da mutum ya kamata ya yi kamar ya koma zuwa ga Allah. Mun san cewa komawa zuwa ga Allah, bayan tana haifar wa mutum a yafe masa kurakuransa, sannan kuma tana jawo masa buɗin rayuwa. A farko, Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu labari a cikin Suratu Nuh, mutanen Annabi Nuhu da suka shiga kunci, abin da ya faɗa musu shine: "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Cewa: "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara", ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle ya kasance mai yawan gafara. "Yursilis samaa alaikum midrara", idan ya gafarta muku sai ka ga kuma an yi ta saukar muku da ruwan sama. "Wa yumdidukum bi amwal", Allah ya ce sai Allah ya kawo muku dukiya, ya kawo muku ayaye. "Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin", kuma gonakai malam sai su ta yabanya. "Wa yaj'al lakum anhara", sai kuma koramai da magudanar ruwa, kaga ruwa kawai yana gudana, abubuwa suna tafiya daidai. Me ya jawo wannan? Shine komawa zuwa ga Allah, wato da kuma istighfari.
Istighfari, na'am.
Haka nan a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwayan Abu Dawud, da yake cewa: "Man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Dukkan mutumin da ya dukufa, ya gurfana wajen yawaita istighfari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane kunci ya shiga, Allah zai ringa sama masa mafita. Sannan kuma kowane bakin ciki ya same shi, Allah zai kawo masa yayewar wannan bakin ciki, kuma Allah zai ringa azurta shi ta yanda baya tsammani. To, bayan waɗannan abubuwa guda biyu, dole kuma ya kamata mutane su sani cewa ba dole ne ya zamto cewa saboda tsabar zunuban mutane Allah ke kawo tsadar rayuwa ba. Zai iya yiwuwa akwai wannan, amma kuma akwai ƙaddarar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me yasa na faɗi haka? Saboda hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa akwai lokacin da rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada sosai.
Asalin abun, tunda ka san mutanen garin Makka da Madina ba sa noma, sukan siyo abinci ne daga ƙasar Sham.
Na'am.
Sai ya zamto cewa a wannan lokaci abincin 'yan kasuwa musulmai ya riga ya ƙare. Ba Yahudi, Malam Usman, wanda duk shi ke kitsa sharrin duniya har zuwa yau, sai zamto shi ne ke da tarin abinci a hannunsa.
Na'am. Ƙwarai. Abinci.
Da ya ga haka sai ya tsawwala wa mutane, har sai da ya kai sahabban manzon Allah suka ɗunguma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, sa'ir lana, ya manzon Allah, ka sa a sa wa kaya farashi, abu kaza kada ya wuce kaza, kuɗinsa shine kaza.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, kun ga, ku je ku roƙi Allah, ku je ku roƙi Allah.
Allahu
Suka sake dawowa bayan wani lokaci suka ce, ya Rasulullahi, a dai sake dubawa a sa wa kaya farashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ku je dai ku roƙi Allah. A karo na uku da suka sake dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ku je ku roƙi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga, ina tsoron kada in je in gamu da Allah tare da ni akwai hakkin wani da na ci ko kuma na haifar masa da wani tasgaro sakamakon umarni na ko hanina. Ya ce ba na so, domin wannan ke gwada cewa ba a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato matsaya akan me ya kamata ya yi ba.
Yayi ba. Na'am.
Malam Usman, sai manzon Allah ya ƙara da ce musu, inna Allaha huwal musa'iru alqabidul basitu arraziq. Yace kaga Allah shine al-musa'ir, mai sawa kaya farashi.
Allahu akbar.
To kaga sai zamto yana daga cikin sunayen Allah al-musairu, mai sa price wa kaya. Don wani lokaci za ga wani abu yayi tsada sai ka rasa mai dalilin tsadarsa.
Lalle.
Yanzu wa ya ba wa zinare farashi?
Gaskiya.
Me ne zinare? Da wani lokacin aka yi wani abu ma sai ga yafi zinare ma abun kwalliya, amma kawai zinare Allah ya ce ya zamto shi kuɗi ne.
Gaskiya. Lalle.
Wa ya ba shi wannan darajar?
Allah, Allah, Allah ne.
Allah subhanahu wataala. Wa ya ba wa dabbobi kuɗaɗe da daraja irin Allah subhanahu wataala? Duk ana alqabidul basit. Kuma Allah shine in ya ga dama ke ɗaga farashi, in ya ga dama ke sauke shi.
Shi ke sauƙarwa.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku je ku yi addu'a, kaga wannan ma wato wata dabara ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar yadda ya kamata a fuskanci lamarin tsadar rayuwa, shine ai addu'a.
Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Da ya ce gwamnatocinmu galibi su ba tuna addini ba ne ba, mai yiwuwa ba su gane mahimmancin addu'a ba, amma ina gani da ya kamata a ce su haɗa kai da malamai da ƙungiyoyin addini cewa fa a dukufa, don duk dabarar su, duk lissafin su, wato in aka haɗa da addu'a sai ga abin ya zo ma mutane da sauƙi, sakamakon a ce a dogara kaɗai akan wato wayo da kuma dabara da lissafi da wasu lissafe-lissafe irin na zamani.
Gaskiya ne. Addu'a ma gaskiya. Kuma ya fi sauƙi. Gaskiya ne. Tunani. Allah.
Wannan kenan a matsayin shimfiɗa.
Na'am.
Abu na biyu kuma, an tambayi Alhassan ibn Abul Hassan al-Basri cewa ya za mu yi da tsadar rayuwa, sai ya ce me zai hana ku da kanku ba za ku sauke farashin kayan ba? Abin da yake nufi, kamar yadda malamai suka ce, shine kusan Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk wani abu da ka gan shi a duniyan nan to fa akwai makwafinsa, akwai gurbinsa, akwai substitute ɗin shi.
Na'am.
Idan ya zamto cewa abu kaza ya yi tsada sai ku rabu da shi, domin galibi demand ai shi yake sa kaya ya yi farashi.
Haura.
To idan aka fasa aka koma wani abu daban, yanzu misali ko da gishiri, da yawa wani lokaci kanwa tana iya wato zamtowa gurbin gishiri, kamar yadda magi kan iya zamtowa gurbin gishiri.
Na'am. Gishiri.
Idan ya zamto cewa shinkafa ta yi tsada, ai za a iya sarrafa masara ta zamto wani dan biski biski in ma ka saba jin wannan kurzi kurzi ne.
Wanda za a ci.
Wato akwai abubuwa da yawa in ya zama mutane su na abu na biyu shi na uku kuma shine su tashi su yi aiki. Bayan da Allah subhanahu wataala zai kawo mutane canji matakar su ba su canja ba.
Ba su motsa ba.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ma bi anfusihim.
To kuna ta kukan talauci, kuna ta kukan rashi, kuna ta kukan kaza, amma kuma ba ta za ku tashi ku nemi na kanku ba.
Na'am.
Ai kamar yadda Ibnu Khaldun yake faɗa cewa innal insana madaniyun bi tab'ihi, shi mutum daga ganshin nan wato baya iya rayuwa shi kaɗan, na da buƙatar waninsa.
Allah.
Yanzu da za a ce wato ɗau a ce manomi ya dage ya noma, kaga in ya samu kuɗin noman nan Zai biya bukatunsa. Za ka ga zai nemi sayan abun hawa. Shi mai abun hawan idan ya zamto akwai kasuwa zai je siya yadi. Mai yadi ma idan ya zamto cewa akwai kasuwa zai ƙara cefane a gidansa. Zai sai ga gaba ɗaya inda jama'ar sun zamto jama'a ce wacce take mai aiki sosai, wacce take tashi ta nema wa kanta, sai ga wannan gogayyan da ake, wannan yana yi, wancan ma na yi, wannan arzikin wannan na amfana, wannan na shafan wannan, sai ga ya kawo abubuwa sauƙi. Amma irin yadda muke zaune haka kawai, mutane suna zaune akan dakali kuma suna fatan cewa Allah ya kawo mu sauƙi. Ai mu kalla ko a ƙasar da muke zaune, da yan kudu da yan arewa suka suwa suka fi fama da tsananin talauci? Mu ne. Me ya saka? Saboda akalla suna damuwa da aikin yi. Ko in ka dawo arewa, da mu da musulman zalla da waɗanda ba musulmai ba, za ga wato adadin waɗanda suke da aiki a cikin su yafi waɗanda suke da aiki a cikin mu. Saboda haka ba daidai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato jan hankalin mutane da kuma motsa su da su tashi su nemi na kansu. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullahi, ina neman sadaka kaza." Sai manzon Allah ce, "Je ka dawo gobe." Da ya dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani abu kamar gatari ko wani abu da ake saran bishiya da shi, ya bashi, ya ce masa, "Inna hadhihi sadaqa la tahillu li ghaniyin wala li rajulin sawi." Wannan sadakar da kake ta nema cewa a baka ba ta halatta wa mutumin da yake lafiyayye irin ka ko kuma ga mutumin da yake mawadaci ba. Ka ɗauki wannan ka je bayan dutse, ka sari ƙirarra, ka ta ɗaure, ka goyo a gadon bayan ka, ka zo ka kasa ka sayar, ka ciyar da iyalanka da wannan, ya fi maka alheri akan tambayar mutane sun baka ko kuma sun hana ka. Ka san cewa, Malam Usman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Man fataha babal mas'alati fataha Allahu alaihi babal faqri." Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roko, Allah ya yi alkawarin buɗe masa ƙofar talauci. Saboda haka ni a fahimta ta, yadda ya kamata a mu'amalanci wannan hali na tsadar rayuwa, na farko a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu a koma zuwa ga Allah, a daina abin da ake na kurakure. Mai yiwuwa Allah subhanahu wataala, kamar yadda faɗa cikin Qur'ani cewa da yawa daga cikin abin da ke samun mu na musifa da jarabawa a fifin fafi ma kasabat aydikum, yana daga cikin abin da hannayenku ne suka aikata na kurakure ko kuma na shirme ko na cutar da junanku da kanku. Wasu ma policies ne kuka sawa kanku wanda su suka jawo muku waɗannan hargitsewan abubuwa. Wa ya afu an kasir, dan ma Allah na ɗan ɗaga muku kafa. In ba haka ba ai da sai abin ya fi haka. Sannan Malam Usman, dole a tashi a nemi aiki. In fa kana da aiki, kuɗin na shigo maka, za ga abin da ake cewa ya tsadan bai da Bai da tsada a gurinka.
Da sauƙi.
Yanzu in ka je garuruwan da suke damuwa da harkar kasuwanci, ɗau misali Kano, Lagos, ba za ka ga wannan alamar tashin hankalin rashin da tsadar rayuwar tana damun su kamar yadda ka je guraren da suke dogaro da aikin gwamnati kaɗai ko kuma waɗanda ba a san su da harkar kasuwanci ba. Wallahu ta'ala alam.